Gangar jiki, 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 gangar jiki.
Ƙawata. Ba sai na ce miki komai ba, kin san halin da muke ciki. Kin san da cewa an rufe bankin su Nura, kuma gabaki ɗaya account ɗinsu shi ma an rufe. So muna cikin wani yanayi a gidan nan. Kin san zaman namiji a gida ba aiki babban matsala ne. To tunda abin nan ya faru, ni nake kula da wannan gidan. To akwai wani a gurin aikinmu, sai bani katin shi, sai idan ina da matsala in kira shi. To sai na tuna da shi, sai na ce to bari in kira shi sai mu je da Nura. To mun je, sai ya ce zai biya Nura miliyan 50.
Miliyan 50?
Miliyan 50. Nura ya sake ni, shi kuma ya aure ni. To na rasa yadda zan ɓullo al'amarin, shi yasa na ce bari in kira ki ki bani shawara me kamata na yi.
To yanzu shi Nura me ya ce?
Ƙawata kenan, ke ma kin san ba yanda za a yi Nura ya yarda da wannan lissafin nashi. Tun a gurin ma ya dinga faɗa.
Taɓi ai ko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Da kuma a ce ni ce ki, wallahi tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi. Taɓi ai ko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura. Duk hanyar da za ki bi, ki bi ki ga kin rabu da Nura. Tun da dama ta zo miki.
Ya rabu da shi fa kika ce.
Ƙwarai. To ga dama ta zo miki kuma me kike jira? Za ki ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan gidan nan a matsayinki na mace? Bayan kin san gidan haya ne? Idan kuɗin ku ya ƙare fa, tattarawa za ki kenan ki bi shi can ƙauyen su?
To, Allah ya kawo mana mafita.
Gangar jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka yi sauri ka zo. Nura ne yanzu nan ya faɗi. Jikin shi babu daɗi. Dan Allah ka taimaka ka zo yanzu. Nura. Nura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura. Nura.
Abokina? Sannu.
Yawa.
Ya ƙarfin jikin ku?
Na jiki alhamdulillah.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Wallahi ina gida sai ga wayar Fatima ta kira ni tana ce min da Allah in zo a da gaggawa. Gashi ka jiri ya yabe ka ka faɗi ƙasa. Hankali na a tashi. Muka yi gaggawa muka zo muka kawo ka asibiti.
Gaskiya. Wala ni ban ma sani ba sai kawai gani na ne a gidan asibiti.
Gaskiyar magana abokina akwai matsala. Wannan tunanin da kake yayi yawa. Kuma ina mai tabbatar maka muddin baka kiyaye ba zai jefa ka matsalar da a baya baka shige ta ba.
Babu dai abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sweetheart. Haidar.
Abokina.
Babu abin da zan ce muku sai dai in ce na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Haba, me na godiya? Kai fa mijina ne. Haƙƙina ne in kula da kai. To, kaga babu amfanin godiyar da kake yi. To idan ma ban yi maka ba wa zan yi wa?
Gaskiya ne.
Sannu.
Yawa sannu.
Kuma abokina ka san Fatima tana ƙoƙari iyayenta. Dan Allah ka tausaya ma baiwar Allah nan kuma ka tausaya ma kanka. Komai da zaka ga ɗan adam yana yin sa yana gudanar da shi in bai da lafiya bai isa ya yi shi ba. Lafiya ita ce garkuwar jiki. Duk aikin da kake buƙata za ka yi shi, in ba lafiya ba zai yiwu gare ka ba. So shawarar da nake baka, ka yi haƙuri ka miƙa lamuranka zuwa ga Allah. Gaskiyar magana dole ka miƙa lamuranka zuwa ga Allah. Kuma duk abin da ka san bai zamto wajibi a gare ka ba, ya kamata a ce ka ajiye shi a gefe. Mu zo mu yi concentrating akan abin da yake damu. Kuma haka nan haƙuri za ka yi zama gidan nan don Allah ka daina shi. Daurewa za ka yi kana samun koya ne muna ɗan fita ana duba abubuwan da ya kamata. Allah ka tausaya ma baiwar Allah nan da take tare da kai. Sannan likita ya yi mana bayani dangane da abin da ke damunka. Ba abin da ke damunka abokina sai damuwa da pressure da ka ɗora ma kanka. Ko da ya mana bayani mun san muka gaya mai mun san akwai damuwar amma ba mu yi tunanin ta kai haka ba. So da Allah abokina abin da nake roƙonka arziki ka yi haƙuri ka dangana lamuranka zuwa ga Allah.
Haka ne abin da Haidar ya faɗa. Likita ya tabbatar mana da cewa ciwon damuwa ne yake damunka. Kuma kai ma ka sani tun a gida ina hana ka tunanin tunanin nan. To yanzu ga abin da ya zo ya faru.
Sannu.
Yawa sannu. Ba ku. Ku yi haƙuri, insha Allah komai zai zo ƙarshe Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Na gode abokina. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Nura. Allah ya baka lafiya. To ni zan je sai mun magana insha Allah. To Fatima.
Na'am Haidar.
To ni zan
Okay to. Ina zuwa. Haidar, babu abin da za mu ce maka sai godiya. Mun gode, mun gode da irin ƙoƙarin da kake yi a kanmu. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Fatima ba komai, ai yi wa kai ne duk an taru an zama ɗaya. Fata na dai Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Sannan Fatima ke san sai kin kula fiye da kulawa da kike a da. Saboda abokina taurin kan shi yayi yawa.
Insha Allah.
Kin ga abin da muke ta gudu sai da ya kawo mu ga asibiti. So yana da kyau kulawa da kike bashi da ta yanzu ta fita da.
Insha Allah.
So Allah ya bashi lafiya.
Amin. Amin. Haidar, dama na ce akwai wata magana da nake so mu yi da kai mai muhimmanci.
To. Turƙa shi. Fatima, kin san halin mutumin da ake fa. Tunanina yanzu yadda za mu ɓullo masa akan wannan maganar. So amma ba matsala, za mu mishi hikima irin tamu. Allah ya ba da lafiya.
My dear, shi kana nan. Na duba ka a ciki ban ganka ba. Shi ne sai bari in zo, maybe kana nan. Zan wuce gurin aiki ne kana yi latti.
Fatima.
Na?
Ina so in sanar da ke cewar na dakatar da wannan aikin daga yau. Kina so in sake maimaitawa ne? Na dakatar da wannan aikin naki daga yau, bana buƙatar sa.
Amma me yasa baka faɗa min batun kafin wannan ranar? Sai da na shirya zan fito in tafi ka ce min ka hana ni zuwa aiki?
Na fuskanci duk wannan matsalolin da suke faruwa. Wannan mutumin da kuka haɗu da shi sanadiyar a gurin aikinki ne kuka haɗu da shi. Don haka ba na buƙatar aikinki daga yau.
Ba za ka taɓa canza halinka ba wallahi.
Yanzu kai Nura, so kake mu barka da wannan halin naka da kake ta tunanin shine zai baka mafita? So kake mu barka da wannan ƙaramin tunanin naka da kake yi? Taurin kanka Nura yayi yawa. Shin da Allah ma in tambaye ka, me ka tsara ma rayuwarka na gobe? Ko me dalilin ka na dakatar da Fatima zuwa wajen aiki? Bacin da ka sani Nura, saura wata 3 inda kuke zaune, gidan da kuke zaune kuɗin haya shi ya ƙare. Ka dakatar da ita aiki. Asirinka yana rufe, asirin matarka yana rufe, kullum ƙoƙarinta ta rufa maka asiri. Amma Nura ka dage sai ka tona mata asiri, kuma ka tona ma kanka asiri. To me kake nufi?
Haidar, watan gaba ɗaya kai na fuskanci inda ka dosa. Kana nufin in bar ragamar sabgogin rayuwata a kan matata kenan? Ya zamanto ita ce za ta dinga saita min abubuwa? It's unbelievable.
Nura, me yasa kai har yanzu wannan tunanin naka yana nan, taurin kanka ba za ka daina ba? Ana nuna maka gabas kana cewa ga yamma. Ana duba maka abin da zai rufa maka asiri ne, ba wai abin da zai tona maka asiri ba ne Nura. Wannan baiwa Allah ita yanzu ita ke aikin nan. Ka ce ta daina. Kai kuma ka dage kana nan kullum kana proud da kwalinka kwalinka, baka aikin komai. Yanzu ta za ka biya duk wannan hidindimun da kuke da su? Nura, ka sani matarka tana da haƙuri. Ba kowace mace bace a irin wannan zamanin da muke yanzu za ta jira ta dinga ma mijinta ɗawainiya, shi baya taimakonta da wani abu. Amma ta yi haƙuri tana zaune da kai ba don komai ba saboda halin rayuwa. Amma Nura kana so sai ka kai ta bangon da ita kanta ta kasa, kai ma ka kasa. Nura, ka tuna fa. Banda ni ba wani wanda ya san irin abubuwan nan da ke kewaye da kai. Amma kai ko da yaushe ƙoƙarin ka ya za a yi ka tona ma kanka asiri, ka tona ma Fatima asiri. Ni karan kaina abokinka in kai haka ai ka tona ma asiri, ba amfane ka da komai ba.
Gaskiya ina ganin hakan ba abu ne mai yiwuwa ba, Haidar, but I will think about it.
So da Allah ina neman alfarma ka bar Fatima ta ci gaba da zuwa wajen aikinta. Saboda ka ga abin da ke gaban mu Nura. Ka yi haƙuri lokacin da Allah ya kawo mana sauƙin lamarin komai ya daidaita. Ka kama babban aiki a hannunka sai ka dawo da Fatima gida ka ajiye ta kai ta kallon ta kamar TV. Amma yanzu Nura muna wani fage da dakatar da Fatima aiki ba zai yiwu ba, magana ta gaskiya. Da Allah abokina ka duba wannan abu ba daidai ba ne da Allah.
Zan yi tunani akan haka.
Gangar jiki.
Ƙawata, wallahi ina cikin wani yanayi. Kin ga tun ranar da abin nan ya faru, har yanzu bani da kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Gabaki ɗaya Nura ya ƙi kwantar da hankalinsa. Ga faɗa, faɗan safe daban, na rana daban, na dare daban, na rasa yadda zan da shi. Gabaki ɗaya Nura ya canza halin shi tun da abin nan ya faru. Ni kuma ba wai na ce mu je gurin mutumin nan ba ne don kawai ya ba da miliyan 50 Nura ya sake ni ba, a'a. Sai dan kawai shi kaɗai ne mafitar mu. Amma gabaki ɗaya ta da hankalin shi. Gabaki ɗaya Nura ne ma yake zauce akan maganar nan. Bacci, kuɗi, komai kuɗi. Gabaki ɗaya ne ma yake zauce Nura. Kuma wannan shi kaɗai ne mafitar mu. Mu je mu karɓi wannan kuɗin. Shi ne kaɗai mafitar mu. Kin ga gashi ƙarshe ma abin da ya faru.
Ya hana ni zuwa aikin. Aikin da yake nake muke yi nake tallafawa cikin gidan. Yanzu Nura daidai da yogurt idan zai siya, sai dai wai tambaye ni in bashi kuɗi.
Ke kuma sai kika yi mai to?
To ya ko zan yi? Haƙura na yi.
Haƙura. To ai sai ki ci gaba da zama. A yi haihuwar guzuma, uwa kwance ɗa kwance. Ni barin ƙarasa. Dama wurin aiki ne suka ce kowa tambaya yake ina kike ina kike baki zo aiki ba kwana biyu, na ce to bari in biyo in ga yaya lafiya kuwa.
Mu je in sake miki ko?
Kana motsa zan tarwatsa ma kai.
Me faru?
Sajo, sir, arrest him.
Ah, yalla bai, menene me faru?
I said shut up, man.
Ah! Wallahi gaskiya
Keep quiet.
Ya Allah, na yi tawassuli da sunayenka tsarkaka kuma da ana kyawawa ya Allah. Ya Allah, ka kuɓutar da ni.
Malam Jabi, ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai gaskiya.
Nawara, Ummi Nawara.
Wannan ita ce Zara a cikin wata, watan ma na Ramadan. Wadda duk lokacin da aka ce ga ta nan, dubban mazaje suke ƙoƙarin su yi tozali da ita. Wani mara sa'a ne ya gangancin ɓata wa sarauniyar gidan nan rai?
Ke, tsaya ki ci. Bai kamata ki zo kina mun wannan abun ba.
Waye kai wai?
Ji ne a cikin zuciyata, kina tsananin buƙatata.
Wai ni me ka ɗauke ni ƴar iska ko me?
Ba yar iska na ɗauke ki ba. Amma ki sani na ɗauke ki cikakkiyar 'yar gala.
Malam, dan Allah ka faɗa min abin da ya kawo ka, dan ni ina da abin yi.
Me kika ɗauki zantuttuka na? Tatsuniya ko kuma ABC din yara?
Allah sarki Ummi Nawara. Bariki na binki amma kina masa riƙon sakainar kashi.
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Gangar jiki, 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 gangar jiki,